Fatima Abdullahi Washa, wacce aka fi sani da Fati Washa, jaruma ce ta Kannywood da aka haife ta a ranar 21 ga watan 2 a shekara ta 1993 a jihar Bauchi da ke Najeriya, kuma ana mata laƙabi da Tara ko kuma Washa. Jaruma ce kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ke arewacin Najeriya. Jarumar ta fito a cikin fina-finai da dama, ga su kamar haka.
Sai dai na ce balele, tunda ɗan mahauta muka san ake wa bille, ba za a wa bature ba.
Ta fito a cikin wani fim da ake kira The Nest. Ta kuma fito a cikin fim da ake kira Blaine House. Ta kuma fitowa a cikin fim da ake kira ‘Ya Daga Allah. Ta fito a cikin fim mai suna ‘Yar Tasha. Ta ƙara fitowa a cikin fim da ake kira Ana Wata Ga Wata. Haka zalika ta ƙara fitowa a cikin fim da ake kira Baya da Ƙura. Haka zalika ta fito a cikin fim da ake kira Fari da Baƙi. Haka zalika ta fito a cikin fim Gaba da Gabanta. Ta fito a cikin fim mai suna Hadarin Gabas. Ta fito a cikin fim mai suna Hindu. Ta fito a cikin fim mai suna Hisabi. Ta ƙara fitowa a cikin fim mai suna Jarraba. Ta fito a cikin fim mai suna Ƙarfen Nasara. Sannan ta fito a cikin fim mai suna Makahon Gida. Fim ɗinta da ta ƙara fitowa a ciki shine Nikaf da dai shauransu.
Tsantsan soyayya.
A yanzu a shekara ta 2019, jarumar tana da shekaru 26 a duniya, kuma har yanzu jarumar ba ta da aure, amma har yanzu akwai raɗe-raɗin cewa suna soyayya da jarumi na Kannywood, wato Nuhu Abdullahi. Haka zalika, idan ba ku manta ba, a baya Fati Washa sun yi soyayya da Adam A. Zango, wacce a ƙarshe soyayyar ta so ta kai kamar da aure, amma aka samu miskila wanda suka rabu. Wannan shine abin da za mu iya kawo muku akan jaruma Fati Washa a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu a cikin shirin Musan Tarihin Jarumanmu na Kannywood da ke zuwa muku daga Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Sai a yi jimurin sauraronmu da tarihin wata jarumar kowane jarumin. A huta lafiya.
La la.